Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 23.
Ni Habib Mustapha na huce, ɗan adam ne kamar kowa, mai tarin naƙasu, kuma mai zuciya da gangar jiki irin na kowane lafiyayyen ɗan adam. In hakan ne, ta ba zan kasance cikin masu aikata kuskure ba? In ankara, in so gyarawa, amma a hana ni damar gyarawar? Ba ina gaya miki wa'annan kalaman dan in mallaki jikinki da zuciyarki ba ne. Ina faɗa ne don ina so ki san cewa ni mutum ne kamar kowa, ɗan adam ajizi, ba waliyi ba, ba kuma annabi ba, wanda ko su ba su tsira daga aikata kuskure ba ko sau ɗaya ne a rayuwarsu. Allah kaɗai yake perfect a komai, Rahina. I'm saying sorry for all that happened a decade ago from the bottom of my fragile heart. Sorry for all the grievance and inconveniences that I caused you. Dr. Rahina, na miki alƙawarin zama na soyayya da farin ciki mai ɗorewa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Na miki alƙawarin zan nesanta kaina daga jikinki, tunda wannan shine babban abin da yake janyo min baƙin jini a wajenki. Da sauri Rahina ta shiga girgiza kai, amma ta kasa cewa komai. Dan kalaman da ke fita daga bakinsa a yau bata taɓa zatansa ba. Anya Habibinta ne? Tsohon mijinta? Ko dai wani mai tsananin kama da shi ne? Bata fita daga wannan mamakin ba Habib ya sake gigita ta da sabon mamaki, ta hanyar kamo hannunta ya riƙe su tsam cikin nasa. Rahina, kin huce? Dan da ya fara magana zuciyarta take lugugwita, tana karerayewa, tana ƙara hucewa. Dan ta yarda da duk waɗannan kalaman da ke fita daga bakinsa, haka suke har ƙasan zuciyarsa. Ni na ce maka ina fushi ne? To Habibu, na huce. Ya mata ƙyar da ido. In ba fushi kike ba, me ya hana ki biyo bayan mu? Ban taɓa tunanin zan isa Najeriya ba tare da kin tara min mutane a kaina da sunan na sace miki ɗa ba. Bayan nan kika dawo kika kama ayyukan gabanki, ko sau ɗaya baki taɓa tunanin ki neme mu ba. In ni baki neme ni ba dan na yi miki laifi, Rahina, which I'm sure daga baya kin huce kin yi hewa ta yadda na rayu cikin kewarki. Abin da kike nuna a zahiri ba haka ba ne a zuciyarki. Ai kya neme ni dan ɗanki ko? Ki binciki rayuwarsa ko lafiyarsa. Ki ga shin ya muke rayuwa, amma ko sau ɗaya baki hakan ba. In gaya miki gaskiya, wannan shine babban abin da yake min ciwo bayan rabuwar mu, har fiye da takura min da kika yi akan in sake ki. Kullum a tunanina da tsinkayena shine zaki dawo da kanki ki nemi mu koma saboda ɗanmu. A yayin da kika gama achieving goals ɗinki, sai kika nuna min kashi ya fi mu daraja ko bayan cikar burukanki. Bata san sanda ta yi dariya ba ta ce, ko? Bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Duk wani ci gaba na rayuwarka da dawowarka zuwa Najeriya duk ina bibiyar komai. Ni ce ta farko da na tura BBC Hausa saƙon godiya da suka yi da kai, sanda suka yi shirin na domin matasa. Ni ce ta farko da na tura saƙon godiya zuwa ga jaridar New Nigeria akan shirin Role Model Nigerian Hotels Owner. Ni ce ta farko da na aika saƙon jin daɗin shirin The Legend of the Sahara, Habib na Huce, na gidan rediyo Jamus a shekarun da suka gabata. Sakin baki ya galala yana kallanta, don ta gama mamakantar da shi, ta shammace shi da abin da bai taɓa sani ba. Abin da kawai ban sani ba akan ka cikin shekaru 10 nan shine kasancewa ka kanin Anti Badiya, wadda nake tare da ita sama da shekara 6, tun zuwan mu daga Jamus na farko lokacin da na haɗu da dangina. A lokacin da na san ita take riƙe da Junior, ai ka san da tuni wani labarin ake ba wannan ba. Tasowa ya daga inda yake zaune, ya zo ya durƙusa a gabanta a gaban gadon, ya ɗora tafin hannunsa saman tafin ƙafarta. Ni ma wannan shine abin da ban sani ba, don da na sani da tuni wani labarin ake ba wannan ba. Yan dariya ta subuce mata jin yana yi mata tausa a kafafun a hankali har da tafiyar tsutsa. Ta ce, da wani labarin ake yi yanzu? Yatsunsa biyar ya ɗaga yana wara mata akan fuskarta. Da yanzu su biyar ne ba shi kaɗai ba. Ta gane abin da yake nufi, wanda hakan ya sa ta murmushi, amma sai ta nuna bata gane din ba. Su suwa kenan? Ya ce Abdallah da ƙannansa mana. Hira mai ban mamaki da ratsa zuciya ta ci gaba da gudana a tsakaninsu, wato daga zuciya zuwa zuciya, tsakanin Habib da Rahina. Hira ce irin wadda ba su taɓa yi ba a tsayin rayuwarsu. Ta ba shi labarin duk halin da ta shiga bayan rabuwarsu, a ƙarshe ta ce, "And eventually I moved on. Kafin na gane cewa rayuwar ɗiya mace ba ta taɓa zama cikakkiya idan babu soyayyar miji. Sai dai hakan baya nufin faɗuwar mace warwas, in dai za ta iya kare mutuncin kanta ta ribaci lokutan rayuwarta da neman ilimi da neman lahira. Saɓanin sauran mata da ke ɓata lokacin su wajen kuka da halin maza sun musu kaza sun musu kaza, har hakan ya ɓata kwakwalwarsu ya hana su ci gaba. Ni Rahina am apparently a strong woman, wadda ta ɗauki goal achievement da matuƙar muhimmancin da ya danne soyayya. Shi yasa na zauna lafiya ƙalau. In na ce lafiya ƙalau, ina nufin lafiya fa ƙalau." Irin kallon da Habib ke mata yasa ta yi saurin toshe bakinta tana dariya. Dan kallo ne na ƙarya kike yi. In fact, you are not well at all. Ya ce wallahi ba lafiya ƙalau kike ba, saboda ita soyayya rabin rayuwa ce, kuma halittar Allah tsakanin Adamu da Hawwa'u. Dariya ta yi cikin matsanancin nishaɗi. Ka ce ka tashi daga hotel administrator ka koma malamin psychology. Ko ɗaya, ni ba da alaƙa da psychology, amma na san wannan.
Na kuma kawo miki misali da theory ɗin ne don ki san cewa bayan self actualization ɗin ya gamu, dole ki dawo daga baya ki nemi soyayyar miji da ta 'ya'ya. Wannan a rubuce yake, sai dai kuma idan Rahina waliyi ya ce ba mu sani ba. Yanzu dai ka bar maganar Maslow a gefe. Na yarda da kai with no temptation, amma dan Allah me yasa ka aure ni a yadda ka aure ni a Jamus? Ya rausa yadda kai ya yarfar da hannu ya ce, "Only men in mid 20 can relate. I have no option a wannan lokacin. In ba so kike in kare da raping ɗinki ba, ni kuma in kare rayuwata a cell. Banda babbar azabar Allah da za ta rinjaye ni ranar gobe kiyama." Da kai kyawawan yatsunta ta rufe fuskarta. "Habibu, you are too much. Har na kai ki? My sweet 16, my bafulata na Rahina Umar Gire. Duk da na sha wahala ina kuma shanta har yau, ina alfahari da wannan gantalallen auren. Ga kuma kyautar Allah wanda bani da kamarta." Ya magana yana kallon Abdallah. Kuma alhamdulillah da faruwar wayannan abubuwan. Saboda daga baya na fahimci muhimmancin mace. Inda kuma na gane abubuwa da yawa akan mata. Na gane ba duka mata ne suka taru suka amsa suna ɗaya ba, na cewa su duka raunana ne akan soyayya. Akwai masu kare self esteem ɗinsu, ko da ku soyayya za ta yi ajalinsu, wanda ba su ɗauki soyayya da namiji shine rayuwarsu ba. A typical example of my bafulatana, Dr. Rahina Umar Gire. I salute. Ya faɗa yana yi mata gaisuwar sojoji. Kanta ya yi gingirin. A fili cikin shauƙi ta ce, "Baban Abdallah, kana fasa min kai." Ba magana fasa kai bace ba fa, magana gaskiya ce. Wanda hakan ya sa na ƙara girmama ki, na ƙara ɗaga darajar ki a zuciyar na huce. Amma dan Allah ina roƙon alfarma daga yau ɗin nan in tashi daga Habibu in koma Habibi. Rahina sai dariya take cikin tsananin nishaɗin da bata taɓa tsintar kanta ba. In wani ne ya gaya mata wata rana irin wannan na zuwa, da Habib zai tsaya a gabanta ya buɗe baki yana mata magana mai sanyi har haka, za ta ƙaryata. Saboda ƙarancin maganarsa, Habib ya miƙe daga durƙusan da ya yi a gabanta, ya koma jikin bango ya jingina, tare da harɗe hannayensa a ƙirjinsa. "To yanzu dai kin gane ko madam, ke da ɗanki ku gyara min waje in kwanta. Yanzu zaki ji an kira asuba ba mu rintsa ba, bacci nake ji sosai." "Ai gadon ya mana kaɗan mu uku Habibi, baka ganin ba shi da faɗi? A haka za mu yi maneji, rayuwa sai da maneji da abin da ka samu. A baya ina na samu wannan alfarmar?" A haka suka kwanta, Rahina a ɓarin dama, Habib a ɓarin hagu, Abdallah a tsakiya. "Such is life, my dear wife. Yadda ta zo bawa a haka ya kamata ya karɓe ta." Ya faɗa yana gyara wa Abdallah kwanciya. Suka sanya shi a tsakiya suka rungume. Suna fuskantar juna suna kuma kashe juna da murmushi. "This is pure contentment of my life." Habib ya faɗa a ransa yana sarƙe yatsun kafarsa cikin na Rahina. Wani irin jin daɗi na tsarga masa. Rahina ta rungume Junior da hannu ɗaya, hannunta ɗaya cikin na Habibu, idanuwanta cikin nasa suna yi wa juna kallon so da ƙauna. Da za su iya hakika da su riƙe wannan moment ɗin daga motsawa kada gari ya waye, wani abu ya zo ya gifta a tsakaninsu. Sai ya miƙa hannu ya latsa makunnin fitila shuɗiya ta maye gurbin mai haske. Ta cikin ɗan hasken shuɗiyar fitila suke hango ƙyallen hawayen da ke kwance yana tsatsafowa cikin idanun kowannensu. Hawayen so da farin ciki, wanda kwanciyar hankali kaɗai ya sanadiyarsa cikin idanun Habib da Rahina. Tun tana tsammanin Habibu zai yi kalar wani motsi bayan wannan, ya nemi taɓa ta ko kisan ɗinta, har ta ji saukar numfashinsa a hankali mai nuna yayi bacci. Da a ce wani ne ya gaya mata cewa za ta kwana gado ɗaya wata rana da Habib, da ba za ta taɓa yadda ba. Da wani ne ya gaya mata wata rana Habib zai iya kwana gado ɗaya da ita, bai nemi komai daga gare ta ba, ba za ta taɓa yadda ba. Da asuba shi ya fara tashi sakamakon kiraye-kirayen sallah a masallacin asibitin. Junior ya motsa jin an matse shi a gadonsa, sai ya buɗe idonsa a hankali ya gan shi tsakiyar iyayensa biyu. Wani abu da bai taɓa faruwa ba tun dawowar Rahina cikin rayuwarsu. Sai ya sa hannunsa ɗaiɗai ya rungume su, ya ci gaba da baccinsa a haka. Da dabara Habib ya zame daga rukon da Junior ya masa a hankali, ya sauka zuwa toilet wanda ke makale a cikin amenity room ɗin. Motsinsa ne ya tada Rahina ita ma, ya fito ɗaure da alwala, lokacin ta tashi ita ma ta kunna fitilar ɗakin. Suka dubi juna sai ta sunkuyar da kanta cikin jin kunya. "Ɗauro alwala mai jam'i kawai, sai in wuce gida in yi wanka." Ta bi umarninsa. Shi ya ja su jam'i suka yi raka'atanil fajr, sannan suka ba da faralin asuba, suka ƙara da sallar nafila. Suka yi addu'o'i masu yawa a kansu da zuri'arsu, iyayensu da suka rasu da waɗanda suke raye har da masoyansu. Sannan Habib ya miƙe don tafiya gida yin wanka. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Ka ɗauko min wani bedsheet in canza wannan, da man shafawa ta akan madubi." "An gama Habibti, me kuke son karyawa da shi?" "Kada ka damu da wannan, Nena da Sahura za su kawo mana wannan. Kwalliya kuma fa, wace iri za a min? Kalli idanunki duk sun je me." Yadda dariya ta yi ta ce, "Kai kuwa ɗan ƙwalli ɗaya ƙwal tsoka ɗaya a miya. Aka ce min ƙwaƙwalwarsa ta taɓu fa. Ainihin inda akwai abin da ya fi jemewa da ramewa duk zan yi su. Allah shi ne shaida. This is the terrible moment of my life bayan sace min shi da kai." Habibu gyaɗa kai ya ce, I can relate. Sai san ɗan kawai aka sani, ba a san ta za a nuna masa soyayyar ba. Mu bar wannan zancen.
Ka zaɓo duk kayan da kake so in saka a wardrobe ɗina. Ka ɗauko min turare na akan madubina. Ya ce, da kuma mascara da wet lips ko? Bakin duk ya bushe. Dariya ta ce, duk wani abu da zai sa ni kyau, Habibi. Sai kuma ta rufe ido ta ce, kai ma yau ka sako ƙananan kaya. Dan ganka ɗan saurayinka yadda kake a Jamus. Ɗan saurayin nan nawa na cikin jirgi da na rungume cikin rashin sani. Wanda ya sa wa Rahina Umar rigar kuɓuta daga haɗarin jirgi. Dariyar da Habibu ya sai da ta fiddo fararen haƙoransa. Ya kaɗa kai ya sumbaci Jiniyo da ke bacci. Rahina ta saki baki da kunci tana jiran ta sumbar har da limshe ido, sai ta ji shiru, wayam. Kafin ta ankara ta ji ya kai bakin ƙofa yana faɗin, sai na dawo. Wai kuma sai ta ji duk babu daɗi. Habib na nufin ya daina kai hannunsa jikinta ko me yake nufi? Tun zuwansa banda a ofishin likita da ya kankame ta saboda razana, ko sau ɗaya bai kai hannunsa jikinta ba. Da gaske yake kenan da ya ce ta cika komai nata ta shanye, shi zai sake aure ko me? Wani abu da a halin yanzu ta san ko sama da ƙasa za su haɗe, ba za ta taɓa yadda ba. Wato ƙara auren Habib. Dan yanzu ne ta san tana son mijinta uban ɗanta, tana kuma haƙiƙanin kishinsa.
Hajiya Kaltume, Hajiyar Nahuce. Ba da sanin Habibu ba Anti Badiya ta kira Hajiyar Nahuce, ta zayyane musu halin da Habibu da Rahina suka sanya Abdallah. Lokacin sun yi sati guda a asibiti, saura sati a sallame su. Ki duba ki ga Hajiya, wautarsa ta janyo wa ƙaramin yaro lafiyayye irin Abdallah mental instability? A da ina blame Rahina ne ita kaɗai. Amma wallahi yanzu na gane Habibu ya fi ta laifi. Dan shi yake biye mata a matsayinsa na namiji mai hankali, babba sama da ita. Ƙarfe ɗaya baya amo. Da haka zan mai da yaron hannuna da zarar an sallamo shi daga asibiti. In ya so su je su haukata kansu su kaɗai. Na yi nadama sa baki ki ba su yaron. Ban san shirman da suke aikatawa a cikin gidan ba kenan sai da na je na gani da idona. Hajiya Kaltume bata iya cewa komai ba, bayan Allah ya kyauta, Allah ya bashi lafiya. Amma can ƙasar ranta abin ya dame ta sosai, dan tana tsananin son Abdallah. Abdallah ɗan lelan Hajiya ne. Wani ranar zungur da abin da ta wuni yana damunta a rai kenan. Tana ta faman sake-sake. Bata yi zuwa gidan Habibu nan kusa ba saboda riƙe girma da dattijantaka irin tata. Amma ta yanke shawarar gobe za ta je ta gano lafiyar Abdallah. Ga Hajiya Kaltume bata iya sa abu a rai ba. In ta sa abu a ranta yayi ta damunta kenan. Wannan damuwa ce ta tada hawan jininta ba tare da ta sani ba. Wuni ta a kwance a ɗaki. Ta shiga bayan gida da asuba ta ɗauro alola duk da yadda take jin jikinta. Ta dawo kenan za ta shiga ɗaki sai kawai ta zame ta faɗa a ƙofar ɗakin. Faɗuwar da sai gadon asibiti aka nufa da ita lokacin da gari ya ɗanyi haske da taimakon masu aikinta. Habib da Rahina wa'inda a ranar ma sun yi kwanan zaune cikin rayuwa ta heart to heart talk, wanda duk dare ita suke kwana yi a gadon asibitin Abdallah. Kuma zuwa yanzu ta samar da mashahurin kusanci da aminci ga zakatansu. Hatta sallah asubahi kullum tare suke yin jam'in ta a ɗakin asibitin. Sai gari ya waye ne Habibu yake zuwa gida ya wanka ya dawo. To yau ma kamar kullum. Dawowarsa daga wanka kenan ya shirya cikin babbar shaddar gezna mai hasken sararin samaniya. Suka tsinkayi wannan mummunan labari na faduwar Hajiya da kwantar da ita da aka yi a babban asibitin Zamfara da sanyin safiyar ranar daga bakin mai aikin Hajiyar wato Larai. Wayar ta ɗauka ta kira Habibu. Lokacin ya koma asibitin daga zuwa wanka gida da ya yi. Rahina dai ta ji Habib yana salati. Sai kuma ya miƙe ya hau neman takalmansa da makullan motarsa. Bayan ya sa hularsa a gicciye, ya ɗauki makullin mota. Abdallah na bacci lokacin bai tashi ba. Lafiya Habibi, sabon sunan da ya farlanta wa Rahina kiransa kenan a madadin Habibu. Ta tambaya cike da damuwa cikin sanyin murya. Habib na takawa zuwa ƙofa ya ce, Hajiya ce babu lafiya. Zan wuce yanzu. Ki kula da Abdallah please. Zan tsaya Kaduna in ɗauki maman Musaddiq mu wuce Zamfara. Cikin damuwa sosai ta yi wa Hajiyan addu'a, sannan ta yi masa addu'a sauka lafiya. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, ta ce da shi, Habibi. Ya dakata, sannan ya jiyo yana dubanta da manyan kyawawan idanuwansa. Ta taka a hankali zuwa gabansa. Ta sa hannu a wuyan rigarsa tana balle masa maɓallan da ruɗewa ta sa bai balle su ba. A hankali Habibu ya rufe idonsa yana jin sanyin hannun Rahina a wuyansa. Sannan ta makala masa links ɗin hannun rigarsa wanda shi ma a buɗe yake. Ta yi kamar za ta sumbace shi. Ko me ta tuna? Sai kuma ta ji kunya ta fasa, ta yi maza ta ja da baya. Habibu ya yi murmushi, sannan ya sa kai ya fita daga ɗakin ba tare da ya yi mata abin da take so ɗin ba. Ya fice yana faɗin, sai na kira Ummu Abdallah. Ki zauna da waya a kusa da ke dan dinga jin lafiyar ku. Bayan fitar Habibu, Rahina ta kasa komawa ta zauna, har sai da ta ga fitarsa, ta ci gaba da safa da Marwa a ɗakin, tana kallon ɗansa Abdallah da ke baccinsa peacefully. Idan ta tuno ƙwaƙwalwa Abdallah yanzu ba daidai take ba, sai dai ta ji ta daina jin daɗin komai na duniya. A wani gefen tana jajanta rashin lafiyar kakarsa, dan ma bata san me ya sabbaba mata rashin lafiyar ba. Bata san cewa akan Abdallah ba ne Hajiya ta faɗi.
Hajiya Kaltuma bata ajiye ƙauna Abdallah nan kusa ba saboda shakuwar da ke tsakaninsu, wadda ta samo asali tun yana yaro. Ta yi addu'ar koma me yake damun Hajiyar, to Allah ya bata da sauƙi. Da Abdallah ya tashi, ta yi masa brush, ta yi masa wanka, sannan ta sa shi ya sallah. Sai ga sallama Sahura ta kawo musu karin kumallo. Ba jimawa ne da Ahalan ma suka zo, sai ɗakin yi albarka. Nan take gaya musu maganar rashin lafiyar Hajiyar Nahuce. Nena da Sahura suka yi wa Hajiya addu'a, nan suka taya Rahina wuni a asibitin kasancewar ƙarshen mako ne. Zamfara. Sun isa garin Sanahiwa, wato Zamfara, shi da Badiya dukkaninsu ba a cikin nutsuwa ba. Anti Badiya ta yi nadamar gaya wa Hajiya rashin lafiyar Abdallah. Ta manta shab da halinta na sanya abu a rai fiye da kima. Habibu ma ta sha faɗa a gurinsa kamar shi ne wan ita ce kanwar. Da ta gaya masa tana tsammanin abin da ta faɗa wa Hajiyan ne ta yi mata da ciwonta. Sun samu an ba ta gado a Amenity, ‘yan aikinta suna ta kula da ita. Amma ganin halin da Hajiya ke cike rikita Habibu. Tsufa ne haɗu da daɗaɗɗen ciwo da damuwa. Sai ya ce da Badiya zai ɗauke Hajiya kawai zuwa Jamus cikin satin nan don samun kulawa yadda ya kamata. Ya fi yarda da hospitalization ɗinsu fiye da na ko'ina. Tun a lokacin ya soma tuntuɓar likitocin akan shawarar da ya yanke. Da suka ce bata za su iya shawo kan matsalolin, sai dai ina, Habibu gani yake yi ba su iya komai ba. Baya haɗa lamarin Hajiya da komai. A take kuwa ya soma shirin tafiyar tasa ta yanar gizo. Washe gari suka tafi da Hajiya daga Zamfara don shigar da neman visa. A hanya suke shawarar waɗanda ya kamata su tafi da Hajiyar asibiti, saboda bai kamata su tafi dukansu ba. Dole ɗaya ya tsaya saboda Abdallah da ba a sallama ba. Habibu ya ce shi zai zauna da Abdallah har sai an sallame shi, in ya so sai ya biyo bayansu daga baya. Badiya kuma ta ce zai fi kyau su tafi har da Rahina tunda likita ce. Kuma a can ta karatunta, ta iya harshen Jaman. Za ta fi samun kulawa da likitocin can, tunda ita Badiyan ba iya Jamusanci ta ba. Amma Rahinan ma za ta iya ba da tata gudunmawar ga Hajiyan da taimakon likitocin. Za ta iya taimakawa ta kowane ɓangare. Badiya ta kawo wannan shawarar ne don tana son ɗinke barakar da ke tsakanin Hajiya da Rahina, don ta samar da shakuwa da fahimtar juna tsakaninsu ko yaya ne. Ba ɓata lokaci ya amince da shawarar yayar tasa, da haka suka bar Abdallah tare da Nene. Suka ɗaura Rahina asibiti suka wuce German Consulate. Masu abu da abinsu, babu ɓata lokaci cikin sati aka yi musu komai da taimakon Ambasada Shehu. Likita ya ƙi sallamar Abdallah, ya ce sai ya gama karɓar treatment ɗinsa. Sahura ce ta haɗa wa Rahina kayan da ta ware don tafiya da su Germany. Ta sa a ranta in ta samu dama kuma Hajiya ta samu lafiya, za ta nemi Anti Laura a Jaman don kawai ta gaishe ta. Ko ba kuma ita ce sila abubuwan da suka faru da su a Jamus tsakaninta da Habibu har zuwa inda yau ke motsi. Tunda ita ta yi uwa ta makarbiya ta ƙulla auren su. Aure mai tsohon tarihi da dabaibayin zukata iri-iri. A haka har aka samu ɗan da silar zuwansa duniya ne ya connecting komai. Ta wani ɓangaren da bata san dalili ba. A yau sai ta samu kanta da gode wa Anti Laura, tunda ita ta yi silar dukkan kadarorinsu masu daɗi da marasa daɗi. Laura yau ta cancanci abin da ya fi godiya daga gare ta in har akwai. Tunda ta shige mata gaba ta mallaka mata baban Abdallah. Jamus. Sai da ya game musu komai a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos, ya kuma ga tashin su, sannan suka koma gida shi da PA ɗinsa Atiku. Yana tafe yana waiwayin jirgin da ya ɗaga da yayarsa, mahaifiyarsa da kuma matarsa. Mata ukun da bai da kamarsa a duka faɗin duniya, waɗanda su ne farin cikinsa kuma komai nasa. Habib sai ya ji kamar shi kaɗai ya rage yanzu a faɗin duniya, in ka ɗauki Abdallansa da ke gadon asibiti. Nena Balkina asibiti wajensa ita da Sahura, sai dare zai koma musu. Dr. Rahina Umar a Jamus karo na biyu. Wannan karan ba a ɗaliba ba, a matsayin mai jinya, ita ta riƙa jagorantarsa a komai har suka sauka a masaukinsu. Asibitin da aka yi wa Hajiya booking yana Bon City, wato St. Joseph Hospital. Rahina ce tsaye akan komai har aka ba su ɗaki. Cikin kwanaki 3 da zuwansa Hajiya ta ga duka likitocin da ya kamata ta gani. Babu abin da ba su yi ba. Complete check-up aka yi mata na duk abin da ya danganci lafiyarta. A bincikensu ma sun gano tana da shuga, sannan ciwon kafar Hajiya na da alaka da hawan jininta. Treatment kawai ake bata na ƙwararru iri-iri. Tun zuwansu asibiti Rahina ta ajiye komai take hidima da Hajiya, ita ke kula da komai nata. Wanka take mata da tawul kullum. Kula da cin abincinta irin na masu hawan jini, wanda asibitin ke bata da kansa. Kula da shan maganinta akan lokaci da communicating da likitoci. Habibu sai dai kawai Badiya ta yi masa waya ta bashi labarin abin da ake ciki da irin ƙoƙarin da Rahina take yi. Ta ce ita zaman kashe zani kawai take yi, Rahina ce take jinyar. Ita kanta Hajiya da take a kwance, ta san Rahina ce ke tsaye tsayin daka akan lafiyarta. Ta baro nata dan wanda shi ma kulawa yake buƙata, amma kacokan hankalinta yana kan Hajiyar. Duk abin da ya shafi lafiyar Hajiya da ita likitocin ke tattaunawa. Wannan ƙoƙari na zuciya ɗaya da kulawa kamar ita Hajiya ta haifa ba Habibu ba, ya wanke Rahina a zuciyar Hajiya Kaltume.
Ya kuma fahimci abubuwa masu tarin yawa game da Rahina, wanda a baya ta kasa fahimta. Wato dai ta gane Rahina mai sauƙin kai ce da daɗin mu'amala, akasin yadda take kallonta a da, kuma dai tana son Habibinta. Ta sani in har da a ce ba ta son Habibin, ba za ta yi wannan tsayuwar dakan a kanta ba, balle kuma takan ji su cikin dare suna waya. Wata iriyar waya da duk kwakwarka ba za ka gane me suke faɗa ba. A zaton Rahina Hajiya na bacci ne lokacin da Habibu yake mata midnight call. Amma duk da kuskus ɗin nasu, takan fahimci wasu daga cikin kalaman Rahina ga mijin nata. Duk na ban haƙuri ne da tausasawa akan kewar da wataƙila yake cewa Rahinan yana yi. Da kuma tambayar yaushe za ta dawo da Abdallah ke ta yi masa.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.